Allah shine waliyin masu imani, majibancinsu, masoyinsu. Akwai mai son ka na gaskiya irin Ubangijinka? Eh, babu, babu. Ibnul Qayyim ya ce inda za a kwaye wa bawa ya ga kulan da Allah yake bashi, zuciyarsa za ta fashe saboda son Allah.
Allahu Akbar.
Kula da Allah ke baka, renonka da yayi, yadda fa ka gankan nan, mahaifiyarka bata taba ganin motsin girmanka ba, kawai tana goyonka ne ta ga yanzu bai kamata ta ci gaba da goyonka ba. Shi yake kula, shi yake kula da girman da girman komai. Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine waliyi na waɗanda suka yi imani. Yukhrijunahum ko yukhrijuhum min zulumati ila nur, yana fitar da su daga duhu zuwa ga haske.
Yukhrijuhum min
Shi Allah in dai zaka yi alaƙa da shi, alaƙa ce ta rahama. Idan ka ga bawa a cikin azaba, damuwa da nadama, shi ya jefa kansa, Allah ba zai kama hannunsa ya jefa shi ba. Haka ne aljaliya. In ka ga mutum a matsala, ya jefa kansa da kansa. Alaƙarka da Ubangijinka alaƙa ce ta rahama da jin kai. Idan addini alfarma ake bi kafin a yi, ta ina kake da alfarman da za ka yi? Babu. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Kallon addini da shiriya a ma'auninsu. Kar ka ɗauka abin wasa ne. Kar ka ɗauka addini abin wasa ne. Kar ka ɗauka abin wasa ne. Ka ɗauke shi wata rahama ce, gata ne da Allah ya maka, ya nufe ka da shi, ya maka arzikinsa, ka riƙe shi hannu bibbiyu. Kar ka ɗauki ɓata da wasa. Kar ka ɗauki ɓata da wasa. Kar ka ɗauki ɓata da wasa. Duk abin da aka ce ɓata ne. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ce kar ku bi hanyoyin shaitan. Duk inda ka zauna ko hira ake yi, ka ji hira ce ta banza, ka bar gun, ka bar gun, ka bar gun. Ka raba kanka da wannan hanyar, ka raba ta. Allah ya ce in ka yi imani, hanya in ta shaiɗan ne, Allah ce ka nisance ta. Kar ka ce za ka je ka dawo. Kar ka ce za ka je ka dawo. Dubbai sun bi hanyar ba su dawo ba. La tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyar shaitan. Duk hanyar da ka san bata ce, ka nisance ta. Duk yadda mabarnata suka kayatar da ita. Jama'a muna fahimta? Shiriya yana cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Shiriya yana nan a nan. Annabi ya ce duk wanda ya tsaya a kan wannan tafarki, to ya tsaya a kan tafarkin da zai tsira duniya da lahira. Jama'a muna fahimta? Addininka, imaninka, aƙidarka, tauhidinka, sunnarka ni'ima ce Allah ya maka, rufin asiri Allah ya maka da kai ba ɗan bidi'a ba ne.
Ni'ima ce, rahama ce. Ka ɗauki ɓata, ka ɗauki ɓata hannu bibbiyu a matsayin abokiyar gaba. Ka ɗauki shiriya hannu bibbiyu a hanyar tsira. Ɓata, abinda ka gane ɓata ne, ka yaƙe shi, ka nisance shi. Abinda yake shiriya ne, ka rungume shi, ka bi shi. Shiriya a bayyane take, ɓata a bayyane yake. Shiriya a bayyane take, ɓata a bayyane yake. Idan ka gane shiriya, kar ka yi jinkiri, kar ka yi jinkiri, kar ka yi jinkiri. Idan ka gane ɓata ta bayyana ma, kar ka yi jinkirin ƙaurace mata. Ka ɗauka waɗannan ababa guda biyu da Allah ya bayyanar da su gare ka, ya bayyanar maka da shiriya, hanyar shiriya, ya bayyanar maka da ɓata, hanyar ɓata, yana daga cikin mafi girman ni'iman da Allah ya maka a rayuwa. Ashe bai kamata ka mai riko soko-soko ba. Ba wadda zai nuna maka wata hanya mafi dacewa kamar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba kuma wadda zai gargaɗe ka akan wata hanya mai muni kamar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya nuna ma wannan shiriya ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusar da kai wannan shiriya ne, kar ka yi wasa, ni'ima ce mafi girman ni'ima da Allah ya maka. Ya fi arzikin da za a baka na abun duniya, ya fi ƙimar 'ya'yan da za a baka, ya fi ƙimar numfashinka. Idan ɓata ne, halaka ne, duk baƙin ciki da nadamar da ɗan adam ke tsoro, ba abin tsoron da ya kai a ce ya ɓata. Ba abin tsoro da ya kai a ce ya ɓata. Ga hanyar da shiriya ta zo, ga hanyar da za ka nemi shiriya, ga hanyar ɓata, ga kuma hanyar da za ka ƙaurace wa ɓata. Wadda ya shirya, Allah ce zai shirya ne akan hujja, wadda ya ɓata zai ɓata akan hujja. Shi yasa duk ɗan wuta kafin a shigar da shi wuta sai an tambaye shi abin da ya ja ka zuwa wutan nan, dama baka san da shi bane, ba a maka bayani bane? Sai ya ce an mun bayani. Ina ce saboda an riga an mai bayanin ne. Alam ya atikum nadhir, za a ce mai gargaɗi bai zo ba? Za su ce ya zo. Alam ya atikum rusulun minkum, manzanni ba su zo sun muku bai? Su ce sun zo. Abu na ƙarshe, roƙon Allah ya datar da kai da shiriyar bayan ta bayyana maka. Saboda wa mata sha'una illa an yasha.